Uwar 'yan bariki kashi na 31. Mamsi, wallahi na tuna yanzu yana ofis, sai dai mu bari sai dare. Ubanki ke da dare. Ni za ki kawo shigantaka? To wallahi tun wuri ki wartsake daga nauyin baccin da ya kama ƙwaƙwalwarki. Ki wuce gaba mu ci. Zambar baki Jalili ta ce, Mamsi, ya magana yin scanning ɗin? Yawwa, kin ga can akwai wajen scanning. Maza mu tafi. Hango ƙatar rubutu an saka Ash Gwarzo Laboratory da hoton mai ciki a jiki. Tsallaka titi suka yi suka shiga. Wurin tun daga reception suka sun kawo kansa gurin cin naira. Zama suka yi a waiting chair, Jalil ta ce, Mamsi, yanzu ta ina za mu fara? Wace zan faɗa abin da na zo yi? Wata mata da take zaune riƙe da wata farar takarda ta riƙe hannunta da alamar jininta aka ɗauka ta ce, Eh, wancan da ke danna kwamfuta za ki faɗawa, sai ta tura ki gurin likitan da zai ki gani. Tashi Jalila ta yi ta ce, na gode. Murmushi matar ta yi ta ce, ba komai. Salama Jalila ta yi wa matar cikin mutunci da karrama ɗan adam ta amsa wa Jalila. Jalila ta yi ta ce, dan Allah so nake a yi min scanning saboda ina ganin kamar ina da shigar ciki. Ɗagowa matar ta kalle ta ta ce, okay, za ki iya biyan kuɗi, idan kin fita za a baki remita za ki kawo mu. Kai Jalila ta jingina ta ce, to ba ni. Wata takarda ta miƙa mata ta amsa. Da sauri matar ta shiga tana cewa sannu da zuwa sa. Hannu ya ɗaga mata kawai. Zai shiga ciki Jalil kuwa ta juyo haɗa ido suka yi da ita. Gabansa ne ya faɗi kamar Mufida ya gani. Babban abin da ya ƙara jan hankalinsa jin ta yi ta ce, Mamsi, kenan da mahaifiyarta suke. Juyowa ya yi, tabbas wannan ita ce mahaifiyarsu. Ba. Ga nan kamar tur da halin ta yi, ya juya ya shige ciki. Lafiya tun daga nesa yake kira na, cewar Mamsi. Miƙa mata takardar ta yi. Kallon takardar Mamsi ta ce, me suka ce? Zama Jalila ta ce, zo mu je mu biya kuɗi sai mu kawo mata shaidar biyan kuɗin sannan zan ga doctor. Tashi Mamsi ta yi suka fita. Biyan kuɗin suka yi suka kawo mata. Amsa ta nuna musu inda za a yi musu mata scanning ɗin. Tare da Mamsi suka shiga. Mai scanning ɗin ne ta ce, Mama dan Allah ɗan fita waje. Mutum ɗaya ne ke shigowa. Mamsi bata ce komai ba ta fita. Tsayawa ta yi har Jalila ta fito riƙe da takarda. Yayin da Aisha juya baya suna magana da wani. Da sauri Mamsi ta ce, Jalila, an tabbatar miki cikin ne da ke? Kai Mamsi, ki dinga yin ƙasa ƙasa, kar wani ya sanya ya ji mana. Wannan magana ita ta ɗauki hankalin Ash, sai dai bai nuna ya san me suke faɗa ba. Mamsi ta ce, to ne ƙasa da murya, me suka ce miki? Ciki ne na sati 2, ta bata amsa a taƙaice. Mamsi ji ta yi kamar ta taka rawa ko ta ji daɗi. Ta ce, kai alhamdulillah, Allah ne ya kasa kaɗai ya san kuɗin da za mu samu. Zan dai samu. Mamsi ne ke fa ta ɗauka cikin, ni fa na ɗauki cikin nan. Dan ubanki, dan kin ɗauke shi, wa ke wahala da shi idan ba ni ba? Nawa na biya yanzu? Ɗazu kazar nawa kika ci? To wallahi ki kiyaye ni. Hawainiya ki take yayar mata. Wato ke ma za ki koyi kafirin taurin kai irin na Mufida ko? Gashi nan saboda rashin mutunci ta bar gida daga maganar aure. Zumburo baki ta yi sai da ya ji sunan nan sannan ya ƙara tabbatarwa. Fatan shirya ya musu ya bar wurin. Kai tsaye inda ya yi fakin ɗin motarsa ya je, buɗe murfin motarsa ya buɗe ya shiga. Kiyewa mai gadi. Sannan ya buɗe mai gate. A hankali ya cinno hancin motarsa waje cikin natsuwa yake tuƙin tare da ƙwarewa har ya isa gida. Wangale mai mai gadi kiti ya tura hancin motarsa. Cikin gida kai tsaye parking space ya nufa. Ya yi parking ya fito da leda a hannunsa kai tsaye main parlour ya fita. Ba kowa a cikinsa sai can ya ɗan ji motsi a kicin. Muryar Inta ya ji a kicin ɗin tana dariya tana cewa, Mummy, gobe ma za ki ƙara yi min kek ko? Da sauri ya shiga daidai lokacin da Mufida take ba wa Inta kek a baki. Yadda shi ta jikinta ya fara rawa. Rawar gargaɗinsa ta tuno da ya ce mata, kika saki kika ƙara kula min yarinya, wallahi duk abin da ya same ta ke ce. Sai kuma na yi miki ɗaurin da ba wanda ya isa ya fito da ke, har iyayenki ba za su tsira ba. Ƙwalla ce ta fara taruwa a idanuwanta, ta kalli kek ɗin da ta jefar. Kira kawai take ji ta ji wani hukuncin zai yanke mata. Da sauri Inta ta ce, Abi, ummi na yau ma kek ta yi min na musamman. Ta yi min, za ka ci? Ta ce min gobe za ta yi min wanda ya fi wannan daɗi. Tashi ta jikinta yana ɓari. Cak ta tsaya ganin bai shigo ba, shi bai fita ba. Ba ta inda za ta gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne kaɗai ta dogara. Ka fitar da ni. Har yanzu kanta yana yi mata ciwo lokaci zuwa lokaci saboda buga ta da yi da ƙasa. A yanzu kuwa ta tabbatar sai dai ya ɗauki gawarta.
Ba kowa a gidan. Su Nima ba su nan, sun fita. Da alama yau gidan Anti Jidda za su kwana. Gashi ba ƙofar guduwa. Ƙara rikicewa ta yi ganin ya haɗe hannayensa a ƙirji. Da ƙyar ta haɗiye yawu mai ɗan uban kauri. Ta jingina da bango tana matsar ƙwallon. Ido Intisar ta zuba musu, ta kalle shi ta kalle ta. Tamkar da dalma a kunnenta. Haka ta ji aman muryarsa da ya cika mata ko'ina. Wa ya aiko ki? Nawa ya baki domin ki tarwatsa min iyalina? Da sauri ta ɗago, hawaye har sun fara sintiri a fuskarta. Cikin inda inda ta ce, ba wanda ya aiko ni wallahi. Ban san kowa ba. Ɗaukan Inta yayi ya fita da ita. Tana ganin haka ta fita a guje. Har rigarta tana farkewa. Da yake kayan nata sun fara jin jiki. Bayan tafiyar Hajiya ya kwashe kayan Nusaiba. Wanda bata wanke ba, bata saka su ya bar mata. Saboda haka yanzu kayan nan ta duk ba wasu ba ne ba. Rasa inda za ta saka yanta ta yi, ina za ta shiga ta. Gurin Baba mai gadi ta nufa. Zama ta yi jikinta na karkarwa. Da sauri ya ce, ‘'yata lafiya, me ke damun ki? Ɗagowa sai bata kula shi ba. Ta ce, lafiya baba, ɓera na gani. Kai jinjina yana cewa, ke yanzu ɓera kike wa wannan tsoro haka? Shiru ta yi masa. Ash ne ya fito. Karaf idanuwan sai haɗa da na Mufida. Tashi ta jikinta na rawa. Da gudu ta shiga gurin Baba Gaji. Tana rungume ta. Rungume Baba ta yi ta ce, lafiya, me ke faruwa? Yau abban Intisar ne ya kama ni ina bawa Inta abinci. Kuma fa ya ce min duk ran da ya kula ta sai ya kai ni gurin 'yan sanda. Kama hannunta Baba ta yi ta zaune da ita ta ce, ki nutsu, ba abin da zai miki. Barazana ce kawai. Ƙasa ta yi da kanta ta fashe da kuka. Baba Gaji bata hana ta ba. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce mata, ki haƙuri Mufida. Insha Allah wata rana sai labari. Za ki ji daɗin Ash duk da ya gane wace ce ke. Sannan za ki alfahari da shi a matsayin shi na uban 'ya'yanki. Ko bayan raina za ki ce na faɗa miki haka. Shiru ta yi har ta gama magana ta. Bata ƙara cewa ƙala ba har ta gama jin sallamar Ash. Ta yi ƙafa, me na ci ban baki ba? Kuka ta saka ta ce, Baba, don girman Allah ki ce ba na miki, ba shi haƙuri. Da kallo Baba Gaji ta fita har ta shiga bedroom ɗin. Baba Gaji amsa sallamar sa ta yi. Shigowa ya zauna ya gaishe da ita. Amsawa ta ce, ina jika ta? Ba dai ita kaɗai ka bari ba. Tare da wa za ta kwana? Eh, ta yi bacci. Nan da zuwa dare in na ga bata dawo ba zan kawo miki nan ta kwana. To Allah ya kai mu. Amin ya Allah. Tashi ce ta kawo mai abincin, dama yunwa yake ji. Tashi ya wanke hannunsa sai ya dawo ya fara cin abinci tare da bismillah. Baba Gaji ta ce ta zaci Mufida ya biyo, ashe ba ita ya biyo ba. Kuka ta ci gaba da yi, ga cikinta da ke murɗawa, tana tunanin period ɗinta ne zai zo. Tun jiya take zaton zai zo. Har fargaba take idan ya zo saboda uwar azabar da take sha. Gyara zama ta yi uban tagumi da take sharɓawa. Baba Gaji ta ce, Mufida, zo ki ɗauke kwanon nan. Zaro ido ta yi, shikenan Baba ta nuna mai tana cikin ɗakin. Fitowa ta yi tana raɓe-raɓe tana bin bango. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafafuwanta saboda tsabar ciwon cikin da ke mata. ‘'Yata, lafiya, me ke faruwa? Ba ki da lafiya ne? Kai ta ɗaga mata. Tashi ce ta kamo ta ta zaune da ita. Taɓa jikinta ta yi ta ji zafi ya ta ce, subhanallahi. Abin har ya kai haka? Ki daina zama da cuta ba tare da kin faɗa ba. Wato idan ba tambayan ki ne ba, ba za ki faɗa min ba ko?